Tun safiyar jiya Lahadi 20 ga watan 1 shekara ta 2023, 'yan uwa Sisters Forum na yankin Kwantagora suka gudanar da ziyara zuwa ga marasa lafiya a babban asibitin na General Hospital da ke garin Kwantagora, inda suka ziyarci marasa lafiya domin tunawa da ranar da aka haifi Sayyidatu Nisa'il Alamin. A yayin gudanar da wannan ziyara ɗin, 'yan uwa sistoci almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky na yankin Kwantagora sun gudanar da wannan ziyarar ne domin nuna farin cikinsu da ranar da aka haifi Sayyidatu Nisa'il Alamin, inda suka raba kyaututtuka ga majinyata a ɗakunan jinya na female ward, wato ɗakin jinyar mata marasa lafiya, da kuma ɗakin pediatric, wato ɗakin yara ƙananu marasa lafiya inda ake kula da su. Sun raba wannan kyaututtukan ne tare da bayyana musu dalilin fitowarsu a wannan rana ɗin, inda suka bayyana musu cewa su 'yan uwa ne almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah, kuma sukan gudanar da irin wannan a duk lokacin da shekara ta zagayo na tunawa da ranar da aka haifi shugabar matan talikai, inda suka raba musu kyaututtuka na omon wanki da kuma kuɗaɗe a cikin envelope. Kamar yadda za ku iya gani dai, su wayanda aka ziyarta sun nuna farin cikinsu da kuma jinjinawarsu ga 'yan uwa sistoci tare da yi wa jagora Hafizahullah addu'a, inda suka nuna matuƙar farin cikinsu sosai da irin wannan ziyara ɗin da 'yan uwa sistoci suka kawo musu. A gefe guda kuma su ma ma'aikatan jinya na asibitin, wato nurses, sun nuna matuƙar farin cikinsu da wannan ziyara da 'yan uwa sistoci suka kai, tare da yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ƙarshen rahoton kenan daga ni Awal M Tukur, Almizan TV, daga Kwantagora, jihar Neja.